Tauhidin rububiyya, kamar yadda muka faɗa, kudan duk duniya ta yi ittifaki akan sai yan kaɗan, irin su Fir'auna da ya ce shi ne ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma Allah da kansa ya bayyana mana cewa Fir'auna ƙarya yake, ya san shi ba Allah ba ne, kuma ya san akwai Allah. Ka gane ko? Domin Allah ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman. Sun yi musun abin ne na ayoyin Ubangiji a zahiri, amma a zukatansu sun yadda haka ne, amma suka yi musu da baka. Shi yasa da ya ga wahala ta yi wahala, hatta iza adrakahu al-gharaqu qala amantu. Amantu bimaza? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ina fata an fahimta. Ashe ya yadda tuntuni da can ya yadda akwai, amma mukabara ce kawai. Tauhidul uluhiyya wannan kan shine hasalat fihi al-khusumatu bainar rusuli wa umamihim, bainar rasul wal mursal ilayhi wal mursal ilayhi. Wato tsakanin manzanni da waɗanda aka aikawa, anan aka yi rikici wajen tauhidul uluhiyya. A yadda da Allah, sun yadda yana kashewa ya raya, amma a yi masa ibada ne shi kadai ba sai dan me za a kaɗai tashi da ibada, ko a yi masa wata ibadar wata ba za a yi masa. Wannan ba shirkar wannan ita ce ta mamaye duniya yanzu. Tauhidul uluhiyya har cikin musulmi ba duka ne suka yi darasi ba yanzu. Rigimar da duk ake da yan bid'a kan kaza kaza kaza, tasirin waliyai, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ne ta Allah su baiwa wali. Kuma rigimar da duk ake da yan siyasa, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ce ta Allah su baiwa constitution da suka rubuta da hannunsu, waɗanda waɗansu gajiyayyu, jahilai, yan giya, arna, fasikai suka haɗu suka rubuta. Dan girman Allah, waɗanda suka rubuta constitution babu masu wannan siffofin a ciki? Babu jahilai? Su ne ma duk gaba ɗaya, tunda sun jahilci abin da Allah ce, abin da manzon Allah ce. Babu yan giya, babu fasikai, babu fajirai, babu arna. To abin da wannan ya rubuta ya fi aya cikin suratul Nuri: azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Da ba lada.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga a nan gurin, a tsakani da Allah, sai mun yi hattara, ƴaƴan uwa musulmi, mu gane irin shigegen da muka yi wa Ubangiji don mu gyara.